أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم بما ختمت به لأوليائك الأخيار وتحلينا بها بهلية أصفيائك الأبرار وتسعدنا بها في هذه الدار وفي تلك الدار. Da bakwai wanda ya daidai da 20 ga watan February 2023 2026 miladiya Annabi Isa. Har wa yau muna cikin ismin Allah ya mayyaze sunayen, ya fifita sunayen akan sauran sunaye baki ɗaya. Yadda Allah ya zuba tsantsar wato falalarsa da mata ya zantar da mu.
موسى بن أبي تليد الذكي.
Shine Musa bin Abi Talidin, masanin furu'a.
قال: حدثنا أبو عمر الحافظ.
Ya ce: Abu Umar al-Hafizu, mahaddacin hadisi 100,000, ya yi mana hadisi.
حدثنا سعيد بن نصر.
Sa'id bin Nasr ya yi mana hadisi.
حدثنا قاسم بن أسبغ.
Qasim bin Asbaga ya zantar da mu.
حدثنا محمد بن وضاح.
Shugaba annabi, abin yabon Allah, abin yabon bayin Allah, a cikin Alƙur'ani da wannan suna Muhammadu
صلى الله عليه وسلم.
Ya ambace shi a wajeje guda nawa? Ma kana Muhammadu ala Muhammadun ko Muhammadun Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Mujarradin sunayensa Allah ya ambace shi cikin girmamawa, kuma duk inda Allah ya kira sunan manzon Allah sai ka ji abin da ya biyo bayan, zaka ji girma ce da isa. Inda suke cewa dalilin da yasa Allah ya kira sunan annabin ma a cikin Alƙur'ani, saboda ka ai wani zamani wasu ce ai ba shi aka sauko da Qur'anin ba, babu sunansa a cikin Qur'ani. Sai Allah ya kira sunayensa a cikin Qur'ani, saboda Allah yana jin nauyin annabi, sai dai ta kinaya. Idan ka ji yana ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muddassir, to annabi kenan. Amma aka ji Musa fa, ya Musa, ya Ibrahimu, ya Zakariya, duka shi sunan abin da yake bayyanarwa yabo ne ga annabi yake bayyanarwa.
فطوى أثناء ذكره عظيم شكره.
Kuma ya tattare tsakankanin ambaton sunan annabin wato mafi ɗaukakuwar godiya ta annabi da Allah a cikin annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan suna na Muhammadu da Ahmadu wani suna ne da Allah yake jin nauyinsa, wani suna ne da Allah ya fifita shi akan dukkanin sunaye, wani suna ne da yake bayyanar da mazharar rahamar Ubangiji ga halitta. Muhammadu ba da Ahmadu ba. Duk wanda sunan ya ta'alluki da shi ko wanda ya ta'alluki da sunan, Allah Maɗaukakin sarki yake rantsuwa yake cewa wa izzati wa jalali la u'adhib ahadan tusamma bismika bin nari. Ina za sammaitumuhu Muhammadan, ma dama kun kira ɗanku da suna Muhammadu, fala tadribuhu, kada ku sake ku dake shi, wala tuharimuhu, kada ku ne ya nemi wani abu ku haramta mai, ko ku nuna bai kai ba, ko ku nuna ba nasa ba ne, ko ba zai samu ba. To kada ku sake mai suna Muhammadu, kada ku yi wannan. Yace fala tasubbuhu, kuma kada ku sake ku zage shi ko ku gaya mai bakan magana mai suna Muhammadu. Ya alaƙar ku da take da mai suna Muhammadu? Kawai tusharrifuhu, ku girmama lamarinsa, saboda sunan waye da shi? Saboda wani suna ne wanda da shi Allah yake duban halitta, wani suna ne da shi Allah yake rahama wa halitta, wani suna ne wanda in dai bawa ba da wannan sunan da mai sunan ya je wa Allah ba, duk aikinsa ya tashi a banza. Shine Muhammadu. Don haka alaƙa ku da mai suna Muhammadu girmamawa kawai. Wa azimuhu, kuma ku girmama mai suna Muhammadu.
Wa akrimuhu, kuma ku girmama mai suna Muhammadu. Ta inda za mu fahimci girman suna Muhammadu, Abu Nu'aymin dai a cikin Hilyatul Auliya ya kawo riwaya daga Wahab bin Munabbahin, yake cewa da akwai wani mutum wanda ya kasance ya mutu daga cikin al'ummar Annabi Musa cikin ƙabilar Banu Isra'il. Suka ɗauke shi suka je suka samu juji bola suka cillar da shi. Mutumin da ba a taɓa rawaita aiki mai kyau ko ƙwaya ɗaya gare shi ba, kuma ya shekara 100, to me amfaninsa? Suka jefar da shi. Fa'awa Allahu ila Musa, sai Allah ya yi wahayi ga Annabi Musa, an akhrija fa salli alaihi, cewa Musa yanzu maza maza tashi, zama bai kama ka ba, ga wani bawa na can, abin da nake so ka tashi ka je ka kai mai sallah. To Annabi Musa sai ya ce, ya Ubangiji, na ji fa mutanen Bani Isra'ila suna mai shaida, duk sun shaida sun yi ittifaki annahu asaka mi'ata balahu wa wada'ahu ala ainihi. Sai dai da akwai wani abu, wani babban lamari tsakanina da ni da bawan nan nawa. Duk lokacin da aka ɗauko attaura aka buɗe ta, zai yi duba zuwa sunan manzon Allah yana mai farin ciki. Bayan ya duba zuwa sunan manzon Allah yana mai farin ciki, son shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji sifa ce wadda ta wuce hankali ya ɗauka. To da haka yanzu an shiga batun soyayya tsakanin masoyi da masoyi, ba maganar sako ake ba, maganar duban sako ake ba, duban soyayya ake. Tunda ka so sunan mu, sai Allah ya ce fasha kautu lahu zalika, sai na gode mai. Kaji fa, Allah ne fa yake mai godiya saboda ya so sunan Annabi Muhammadu. Wa ghafartu lahu, kuma Allah ya gafarta mai. Wa zawwajtuhu 70 hawra'an, kuma Allah ya aura mai mataye guda 70 daga cikin matahun aljanna. Shi kadai. Albarkacin me? Ya girmama sunan annabi, ya so sunan annabi a lokacin da annabin bai zo ba da shekara sama da 1000. Ko ba a taɓa rawaita aiki guda ɗaya ba na alheri ga wannan mutum. Kai ka san annabin ba na wasa ba ne, akwai abin da Allah yake nufi a cikin wannan. Wannan mutum ya duba Hilyatul Auliya ta Abu Nu'aymin zai samu. Daga cikin baiwar da Allah ya wannan sunan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin wani hadisi hasani, wanda duk cikin hadisan da aka rawaita a cikin falalar sunan Annabi sallam, duk malamai 'yan zamani waɗanda a zuciyarsu Allah bai rubuta musu sa'ada da rabauta ta duniya da ta lahira ba, duk sun je sun ce da ifai ne, duk da ifai ne. Duk wani hadisi da za a rawaito akan falalar sunan manzon Allah sai ka sun ce da ifi ne, sun samu suka a cikinsa. To a hadisin da suka tankaɗe suka rawai wannan ba wai malamai na hadisi na haƙiƙa ba na farko al'awai, a'a, na ƙarshe irin su Albani da irin su Bin Baz, duk sun ce hadisan da aka rawaita a cikin sunayen manzon Allah duk da ifai ne. Amma an ka ji hadisin la tukhayyiruni da la tufaddiluni ala Yunus ibn Mata, sai ka ji an ce sahihi ne. Inna ayyu abaka, sai ka ji an ce sahihi ne. Inna to hadisin nan shi kuma sun ce ya fi kusan duk hadisan da aka rawaita a cikin wato falalar sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam inganci, dan ya kai martaba ta sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadan hubban li wa tabarrukan bismi kana huwa wa mauluduhu fil janna. Duk wanda aka haifan mai abin haihuwa ya sa wa wannan abin haihuwar suna na, ya sa mai Muhammadu, to da shi da ya sa sunan da ɗan da aka haifa aka sa wa Muhammadu duka ‘yan aljanna ne. Albarkan me? Sunan Annabi Muhammadu Rasulullahi. Wannan suna ya girmama. Ranar alkiyama Allah zai kira da babban murya, zaka ji ya ce ya Muhammad. Sai a lokacin duk wanda ya kasance sunansa Muhammadu a wannan lokacin sai kaga ya tashi. Zai tashi, saboda duk zatonsu wanda ake kira su ake kira.
Allah zai ce ku bar su su shiga aljanna saboda albarkacin sunan da suke tattare da shi na Muhammad. Allah ya alƙawari ba zai sa wanda sunansa Muhammadu da Ahmadu ba a aljanna, wuta ba za ta ci su ba. Wasu malamai waɗanda suke da ƙaranci a cikin samun tahaqquqi a cikin sabati a cikin annabi suka ce in ma za a sa su a wutar ta zama dole sai an canja sufarsu, sun tashi daga Muhammadu sun koma wata sifa, sai Allah ya kona su, amma ba da suna Muhammadu ba. A taƙaice takaicewa ya ishe mu gane me Allah yake nufi a cikin suna Muhammadu. Da Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya nufin sanya khalifansa a ban ƙasa ko bayan da ana wani alam ne daban. Kafin wannan alam ɗin, ai duniya bata taɓa ko zamani bai taɓa huluwi da kasantuwar sirrin annabi da yake gudanar da wannan zamanin ba. To Allah sai ya ce yana so ya wanzar da halifansa a ban ƙasa, kuma halifan Allah ɗaya ne, shine manzon Allah. To ta inda za ka gane halifan Allah annabi Muhammadu ne, da ya tashi halitta Adamu sai ya sawwara shi tun kafin babayyanin manzon Allah, sai ya sawwara shi da irin wannan sura, wannan ƙira tamu da muke mu 'ya'yan Adam ɗin muke a kanta. Kanka in kai ta'ammuli sosai kai lura, sai kanka ya ba da mimun ne. Kafaɗarka in ka tsaya ka duba sai kafaɗarka ta ba da ha'un ne. Cikinka in ka tsaya ka lura kai tsai sai ga mimun ce cikakkiya ta fita mai kyau kuwa. Ƙafafuwanka guda biyu sai ga dalon ta fita, sai ka ga Muhammadu ne fil ardi khalifa ɗin kenan. Haƙiƙa abin da Allah yake nufi annabi Muhammadu yake nufi. Me isa Allah ya yi halittu daban-daban ya sanya wannan al'umma ita ce mafi alherin al'umma? Ya yi ne saboda annabi Muhammadu. Sunan annabi, magana suna ake ko na manzan Allah. Za ka ga dukkanin sunayen annabawa baki ɗaya in ka duba su ba sunan annabin da ya kuɓuta daga wani harafi daga cikin huruful illa. Huruful illa guda nawa ne? Guda uku ne ko? Alifun, wawun, ya'un. To dukkanin sunayen annabawa baki ɗaya ba wani sunan annabi da zaka zo baka tarar da ɗaya daga cikin wannan ba. Wani ma ya haɗa biyu, wani ma ya haɗa ukun baki ɗaya. Amma Allah yana so ya nuna maka wannan annabin nawa fa annabin na daban ne. Annabin ba kalar kowa ba ne. Sai Allah ya tsarkake sunansa daga cikin hurufin illa baki ɗaya. Sai ya yi mimun, sai ya yi ha'un, sai ya yi mimun, ya yi ha'un, ya yi mimun, ya yi dalu. Wanda wannan su suke riƙe da duniya baki ɗaya. Su suke riƙe da duniya baki ɗaya. Kuma babu wani sunan annabi da za ka ɗauko ka raba shi biyu, ka raba shi biyu ya baka ma'ana shi sunan annabi Muhammadu. In ka ɗauko ka ce Isa ka raba shi ba zai baka ma'ana ba. Yaqub ba zai baka ma'ana ba. Ibrahim ba zai baka ma'ana ba. Amma sunan annabi fa shi kaɗai ne sunan da in ka raba shi zai baka ma'ana. Shi ne za ka yi Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya fassara mana a cikin diwani. Muhammadu mahawil kufri maddu diya'ihi. Ai mah yana nufin mahawil kufur kenan. Shugaba ƙasaitacce sarki jagora wanda zai zo zai tsarkake ƙasa daga barin shirka da bautar wani Allah, annabi Muhammadu. Maddu diya'ihi, mad ɗin nan to yana nufin maddu diya'ihi wanda haskensa ne zai zo zai shimfiɗa a ban ƙasa, shine kuma mai ɗora halitta akan tabarkin daidai da bauta Allah da bin Allah, annabi Muhammadu kenan. Sai isa Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake mana bushara, yake cewa in ka Duk wanda ya san sunan manzon Allah, ka san sunan annabi ko? Allah ya riskar da kai abin da Allah yake nufi, Allah yake so ka gane a cikin sunan manzon Allah. To Shehu ya ce ka je ka rayu cikin farin ciki, ka rayu cikin jin daɗi, ka rayu cikin walwala. Yake cewa fa ish marihan ma dumta tadari Muhammadan fadari suwal mahi fadari sumal ma'amuni fi dahri yufis. In dai ka san sunan manzon Allah, Shehu ya ce fa ish marihan, ka rayu kana mai karsashi da jin daɗi, ma dumta tadari Muhammadan, matuƙar ka san sunan annabi Muhammadu. Sabida me? Shi wanda ya san sunan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fi dahrihi hufis, matuƙar zamani Allah zai ta kiyaye shi. Ba ka san su ba ka ba ko ka san sunan annabi, ka nufi abin da Allah yake nufi a cikin sunan annabi. Kamar yadda nake faɗi, da akwai wanda Allah ya rubuta musu shaƙawa, gani suke sunan annabi suna ne irin na kowa. Don haka kai da Allah ya sa maka magana isun da injin soyayya da girmamawa da sanin darajar sunan annabi, to matuƙar ka san sunan annabi da wannan sunan, to matuƙar zamani Allah zai ta kiyaye ka, ba wani abu da zai zo ya same ka. Da haka Allah ya ƙara annabi daraja. Da haka Allah ya fifita annabi, ya zaɓi sunan annabi, kuma sunayensa inda za ka shiga cikin yanzu ilimin hisabi ba, ka ɗauko Muhammadu, a cikin Muhammadu Allah ya tattare dukkanin sunayen mursalai su 313 nan. In ka buga sunan a haƙiƙanin inda muhaƙƙiƙuna suke buga sunan annabi, za ka ga sunan abin da zai baka bidab 313 ne. Kai ka san wannan sunan fa akwai abin da Allah yake nufi a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama, annabi ya ƙasaita. Eh, Allah ya ba mu gano wannan sirrin annabi, ya ɗasar da mu sirrin annabi. Matuƙar zamani Allah kakkai zamanin da ba za mu ji annabi mu girmama annabi. Eh, Allah kai ta ƙara mana son manzon Allah duk sakan duk minti, muna raye ba ma raye, Allah ƙaunar mu da annabi ta daɗuwa, albarka annabi sallam. Kuma Allah kakka yanke mu a cikin ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Fa amma ismuhu Ahmadu.
Eh.
Fa af'alu.
Kuma kaga mun ce Allah kuma shine yake kiyaye fa Muhammadin a ko'ina. Yanzu muka ce kanka mimun, ka faɗa ka ha'un, cikinka dalun. To a hakan Allah ne yake kiyaye ka, domin inna kafainakal mustahzi'in. Allahu wallahu Allahu ya'simuka minan nas. Allah ne a da'iman matuƙar zamani Allah ne yake kiyaye annabi. To Allah da yi ka da siffan Muhammadu, to Allah abin da yake duba Muhammadu yake duba ba kai ba. Sai Allah ya sa masu gadinka Allah ne. Yanzu mutum yana tashi ya ɗaga hannu zai kwaɗa maka mari, me za ka yi? Abin da za ka fara yi, ƙoƙari za ka yi ka saka hannu ka tare. To kai ka tare? Allah ne ya kare Muhammadu. In kai haka hannunka za a ga alulallen haƙuri ne. Allah ne yake aikin, ba kowa kuma yake kishi ba, a hakika annabi Muhammad yake kishi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ya kamata mutane su gane waye annabi. Eh, a daina wasa a cikin janibin annabi. Wallahi Allah ya girmama annabi, kuma abin da Allah ya nufa kawai halitta su ga girman annabi, su girmama annabi, su so annabi. Son da ake yi wa annabi da girmamawar da ake yi wa annabi sama da son uwa da ɗa, sama da son dukiya, sama da son uba, sama da son gida da abin da ka tsorota. In dai ka ji baka fifita son annabi akan wannan ba, to Allah ya ce kai fasiki ne. Son da ake wa annabi sai ka ji ka fi son annabi. A ce yanzu ga mutuwa tana nan, ga annabi yana nan, annabi yana kusa da mutuwar. To yadda Allah ke so ka so annabi, sai kai da kake baya sai ka ji ka fi son.
Masmuhu Ahmadu.
Amma kaga sunansa Ahmadu.
Fa af'alu.
Eh, To tun a zubin sunan, to Allah ya yi shi ala wazina af'al, af'alu.
مبالغة من صفة الحمد.
To duk inda kaga af'alu ta zo, tana shiryawa ne zuwa kai makura wajen ƙurewa ta cikin sufanta godiya. Ma'ana Ahmadu, Ahmadun nan da aka zo ya zo ala wazina af'alu, to yana bayyanan maka isa makura da kai gaya zuwa bayyanar da sifar godiya. To makura a cikin godiya Allah shine Annabi Muhammadu Rasulullahi.
ومحمد.
To Muhammadu ɗin nan kuma da ya zo ala wazin mufa'alu, yana shiryawa ne zuwa kaiwa matuƙa da yawaitawa cikin godiya.
فهو صلى الله عليه وسلم
Fificin wanda aka godewa.
وأكثر الناس حمدا.
Kuma shi ne mafi yawan mutane godiyar dai.
فهو أحمد المحمودين.
Kuma shi ne mai godiyar shugaban masu godiya dukkanin masu godiya.
وأحمد الحامدين.
Shi ne wato mai godiya mafi godiyar masu godewa. Ranar alkiyama shi kadai Allah ya ba. Ranar da Adamu faman dunahu ta hata liwa'ihi, wannan tuta hamdun da Adamu da duk wanda ba Adamu ba suna ƙarshen tuta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وليتم له كمال الحمد.
Kuma a wannan ranar ne za a yi wa halitta ta jalli su ga kamala hamdu a jikin Annabi Muhammadu, wanda yake tunanin akwai zuciyarsa akwai wani ƙaiƙayi nan makamin nan na yabo da godiya.
كما وعده.
Kamar yadda ya alƙawaranta mai. Ati sayyidina Muhammadu lil wasilati wal fadila wa darajata rafi'a. Allah ya alƙawarta wa manzon Allah wannan.
يحمده فيه الأولون والآخرون بشفاعته لهم.
To a nan ne fa ko mutum ya so ko ya ƙi, ganin cewa so annabi bai isa musu ba, ba za a yi dan annabi ba kuma ba za a nemi taimakon annabi ba. Ya rana ai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ويفتح عليه فيه من المحامد.
To kai, ta inda zaka gane sirrin annabi fa, wai ka ji fa, wai duk sirrin hamdu ne fa yake kewaye da manzon Allah.
صلى الله عليه.
Hamdu ce kawai take kewaye da manzon Allah. To a ranan ma irin yaban da Allah manzon Allah zai yi wa Allah, yabo ne manzon Allah ya gaya mana cikin hadisin shafa'a, ya ce ni kaina ban san yaban da zan yi wa Allah ba. A ranar Allah fayaftahu, a ranar Allah zai mai buɗi na irin yaban da Kuma Allah ya ambaci al'umman manzon Allah a cikin littattafan annabawa da mutane masu godiya.
حمادين.
Sifa su kenan, mutane masu godiya. Ka san annabi. Sannan zunubin in sun yi za a rubuta musu zunubin nan guda ɗaya da suka yi, shi za a rubuta musu. Amma in sun yi aikin alkhairi za a ba su lada 10. Kuma shi mai rubuta ladan zai rubuta ba tare da ya shawara da mai ba mai rubuta zunubin. Ya ce ya Ubangiji ka sanya mai ta kasance al'umma. Ya ce tilka ummatu faituka bi kalami wa bi risalati fa kuz ma ataituka wa kun min wa bi kalami wa bi risalati.